بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A iyayenmu malamai da iyayenmu dattawa maza da mata da sha'irai da zakirai da sauran almajirai irina wanda Allah ya haɗa musharakanmu a wannan farfajiya mai tarin albarka, muna ƙara tajadidin sallama. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ya riga ya gama komai, sai dai mu shiga cikin karatu, ma'ana direct. Kafin mu shiga ba da karatu, muna isar da umarnin annabinmu ga masu sauraronmu da wanda muke musharaka da ku a wannan wuri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka riga aka sani, muna cikin babi ne na arwala a cikin wannan littafi namu na addinin Islam, wanda jagoranmu na wannan mazhaba ya yi mana, ma'ana ya wallafa mana don mu samu fuskantar Allah cikin ibadunmu, mu san yadda za mu bauta wa Allah gwargwadon ikonmu, yadda sahabbai suka ruwaito a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo zuwa gare mu a wannan lokaci. A babi da muka shiga shine babi na farko, babi akan bayanin arwala. To yau za mu shiga babi na biyu a cikin bayanin arwala. Babul wudu'in na'imi idza qama ila salati. Wannan babi din shine zai yi bayanin mutumin da zai zama yayi arwala lokacin da ya tashi zuwa sallah. Idan ka tashi za ka yi sallah, to akwai abubuwan da ya kamata mutum ya zama ya tabbatar da su, ma'ana tabbatar cewa yana da arwala tattare da shi. Hadisi na 27 shine za mu shiga karatunmu na farko na wannan lokaci. Haddasani Yahaya an Malik. A shehin malami ya yi mana zance, ya yi mana bayani, shi kuma ya karɓa ne daga Imamu Malik, an Abi Zinad, daga Abi Zinad, an Al'a'araji, daga an Al'a'araji ɗin nan, an Abi Hurairata, daga Aba Huraira radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗayansu. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi mu mai tsira da amincin Allah wanda sun tabbata a gare shi yana cewa, idza staiqaza ahadukum min naumihi, duk lokacin da ɗayan ku ya tashi daga bacci, idan mutum ya zama ɗaya daga cikinmu ya tashi daga bacci, fale gasil ya dahu, ya wanke hannunsa, ma'ana ya wanke hannayensa, qabla an yudkilaha fi wudu'ihi, kafin ya shigar da su a cikin ƙoƙon arwalarsa. Fa inna ahadukum, manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, kowane ɗayan ku, la yadari aina batar yadahu, ai bai san inda hannunsa ya kwana ba, hannun nasa bai san inda ya shiga ba. Dalilin da yasa ya samu cikakken umarni daga manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kowane ɗayan mu in ya tashi daga bacci, to kar ya sa hannunsa a cikin ƙoƙon arwala. Duk da yake wannan bayani ya shafi zamanin da ne, lokacin da ba mu da buta rufaffiya, lokacin ana arwala a jikin ƙoƙo ne ko a jikin dai wani abu wanda yake baya da rufi a samansa. To kar ka tashi daga bacci, ma'ana ka sanya hannayenka ba tare da ka wanke su ba.
Saboda annabi yake cewa kowane ɗaya mu ai bai san ina hannunsa ya kwana ba. Wani za a waye gari hannunsa za ka ga ya saka shi a cikin wandonsa ko ya zura hannunsa ta bayansa, bai san dai inda hannun nasa ya kwana ba, kamar yadda manzan Allah ya bayani. To amma idan ka riga ka wanke hannunka, ka riga ka san ka tsarkake shi, yayin da ka sa hannunka a cikin kokon arwala babu matsala. Ina ji ana fahimta ba? To wannan shine hadisi na 27. Hadisi na 28, wa haddasani an Malik, an samu bayani daga Imamu Malik, an Zaid bin Asalama, daga Zaid dan Asalama, anna Umara ibn al-Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala, abin da yake cewa, iza nama ahadukum, yayin da ɗayan ku yayi bacci, murtaji'an, a kishingide, ma'ana a kwance, to fal yatawadda, wajibi ne ya arwala, arwala ta kama shi. Duk mutumin da ya san yayi bacci a kwance, to arwala ta riga ta kama shi. Abin da yake biyuwa bayan wannan, bacci na zaune baya karya arwala. Baccin da ka san mutumin da ya zo maka kuma ka san wanda ya tafi, ma'ana kamar yadda malaman furu'a suka tsara mana, to wannan baccin baya kara arwala. Amma baccin da ya kai har an kwanta mun shari yana jan mutum, to wajibi ne arwala ta kama shi, ba zai yi sallah ba tare da ya yi arwala ba. Shi ne wannan hadisin ya yi mana bayani. Hadisi na 29, wa haddasani an Malik, an samu bayani daga Imamu Malik, an Zaid bin Asalama, daga Zaid dan Asalama, anna tafsira hazil aya, ya ce lalle fassara wannan ayar da za mu janyo a yanzu. Wace aya ce? Aya ce wadda Allah tabaraka subhanahu wata'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka karɓi da'awar a addinin musulunci, ya zan ba ku da wani sarki abin bauta sai Allah tabaraka subhanahu wata'ala. Idza qumtum ila salat, yayin da kuka tashi zuwa sallah, lokacin da kuka himmantu za ku yi sallah, faksilu wujuhakum. Ubangiji tabaraka subhanahu wata'ala sai ya ce mu wanke fuskokinmu, ku wanke fuskokinku, ma'ana ana mana umarni kenan. Wa aydiyakum ila al-marafiq, da hannayenku kuma zuwa gwiwar hannu. In an zo za a yi bayani abin da ya shafi wankan ku'i da mirfiki, kowane dai an faɗi magana ne a taƙaice. Malamai ne daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su nuna mana wannan wanke shi sunna ne, wannan wanke shi farilla ne, wannan kuma in an yi, an yi mustahab. Amma matakin farko a yake cewa wa aidiyakum ilal marafiq, da hannayenku zuwa gwiwar hannunku. Wamsahu bi ru'usikum, kuma sai aka yi mana umarni mu shafi kawunan mu. Duk wanda zai yi arwala wajibi ne ya shafi kayansa kafin ya tashi zuwa sallah. Ƙa'idodin arwala ne ake tsara mana wannan lokaci a cikin wannan aya don mu fahimci yadda addini yake, ba wai addini ya tafi ne kara zube ba. Wa arjulakum ila alka'abaini, da a kafafuwanku zuwa idan sawu, amma ma'al ka'abaini, tare da idanuwan sawu. Ana buƙatar duk lokacin da mutum zai arwala, idanuwan sawunsa ya zama suna ciki, kar ya zama ya wanke ma'ana ƙafafuwansa kuma idanuwan sawunsa bai zama sun shiga ba. To shi ne abubuwan da aka yi mana umarni. Wannan ayar idan an duba Suratul Ma'ida za a yi karo da wannan ayar a cikin Alkur'ani mai girma. Anna zalika, ya ce lalle haka, idza qumtum min almadaji'i, ana mana umarni ne ga wanda ya tashi da bacci a kishingide kenan, ba baccin zaune ba. Ya'ani annauma, ana nufin bacci wanda aka yi shi musamman bacci, shi mutum ya san yayi baccin. Ma'ana kamar yadda malaman furuwa abin da na faɗa a baya, ka yi bacci baka san wanda ya zo maka ba, kuma wanda ya tashi baka san waye ne ya tashi ba, shine a baccin da yake sa a sake arwala kenan. Amma yayin da kana gyangyaɗi ka san wanda ya zo kuma ka san wanda ya tafi, to arwala bata same ka ba. A ma'ana kana cikin halin da zaka iya yin sallah da wannan arwala din. Ina ji ana fahimtar abin da nake faɗa ba? Qala Yahaya, abin da Yahaya ya ce mana, qala Malik, Abinda Mali ya faɗa, al'amur inda na, wannan shi ne umarnin da aka yi mana, wannan al'amari ne a wajenmu, umarnin da Allah tabaraka subhanahu wata'ala ya mana. Annahu, yadda abin yake, la ya tawadda'u, mutum ba zai yi arwala ba, min ru'afin, saboda ya yi haɓo. Haɓo baya sa a yi arwala. Idan mutum ya yi haɓo, abin da yake gabansa ya samu ruwa ya wanke inda jinin ya fita. Idan ya wanke, to shikenan, ya riga ya kuɓuta, ba a canza arwala saboda haɓo. Wala bidamin, ba za a canza arwala ba saboda jinin da ya fita jikinka. Jinin da ya fita jikin mutum baya kar arwala. Abin da ake buƙata a wanke muhallin wannan jinin. Shine hukuncin mutumin da jini ya fita jikinsa ko haɓo ya fita jikinsa. Wala bi ƙaihin, ko kuma wani miki, rauni kenan, a yasilu min aljasadi, wanda ruwa yake kwaranya a jikin mutum yana fitowa, shi ma ba a canza arwala domin sa. Kawai a wanke wannan inda ruwan suke zuba, mutum ya yi arwala. Wala ya tawaddau, akan waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba a yin arwala. Abinda zai sa a yi arwala, ya ce illa min hadasin, sai dai in kari ne ya samu, ma'ana ya kharuju min zakarin, wani abu ya fita a gaban mutum, ma'ana maziyi ne ko a ruwan fitsari. To duka wannan in sun faru, wajibi ne arwala ta karye, za a iya canza ta. Fitar maziyi yana sa a canza arwala, a fitar fitsari yana sa a canza arwala, amma wanka bai kama ba. Ana fahimta ba? Abinda zai sa a yi wanka sai dai idan mani ya fita a jikin mutum. Mazi hukuncinsa shi ma kamar yadda za ka samu ruwa ka wanke amai ko haɓo da kuma irin abubuwan da na faɗa, to haka shi ma in mazi ya faru, zuwa ake a kama ruwa kamar yadda in mutum ya yi fitsari zai kama ruwa. Ana fahimta? Wanka bai kama tattare da irin wayannan abubuwan ba. Au duburin, ko abin da zai fita daga duburan mutum, ma'ana iska ne ko bayan gari. Ma'ana iska baya sa a yi wanka, bayan gari ma baya sa a yi wanka. Muhallin inda bayan garin ya bayyana, nan za a wanke. Shi ma iska ɗin ita ba ta buƙatar ma a kama ruwan. Ina ji ana fahimta ba? Au naumin, ko kuma baccin da aka yi shi a kwance har ka tabbatar da kayi bacci, to waɗannan abubuwan su ne suke sa ma'ana a sake arwala. Hadisi na 30 daidai wanda za mu shiga, wa haddasani an Malik, a zance ya zo mana, bayani ya zo daga Imamu Malik, an Nafi'in, daga Nafi'in, anna Ibna Umara, lalle dan Umar ɗin nan, kana ya namu jalisan, ya kasance yana bacci a zaune. Bacci yakan kama shi, gyangyaɗi, yana munshari, amma sun mai salli, sai a ga yayi sallah, wala ya tawadda, ko ba tare da ya sake arwala ba. Su sahabbai, kamar yadda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, a ashabu kan nujum, su sahabbai gaba ɗayan su kamar taurari ne. Bi ayyim iqtadaytum ihtadaytum, ku yi koyi da kowane ɗayan su kuna kan shari'a, in ji wanda ake karɓar addini a wajensa, shine annabi mu Annabi Muhammad, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. To wannan shine ƙarshen babi na biyu da muka shiga cikin bayanin arwala. A za mu shiga babi na uku, shi ma duk zai yi bayani ne akan sha'anin arwala. Yana cewa babu duhuri lil wudu'i, babi ne wanda zai yi bayanin mutumin da zai yi arwala to ya samu ruwa mai tsarki lokacin da zai yi arwala din. Ma'ana lokacin da ka san za ka yi arwala, ka samu ruwa mai tsarki saboda yin arwala. To shi wannan babi din abin da zai mana bayani kenan. A hadisi na 31 a cikin wannan babi, haddasani Yahaya an Malik, shehin malami Yahaya ya mana zance daga Imamu Malik, an Sabuwana bini Sulaimin, daga Sabuwana dan Sulaimin, an Sa'id bini Salamata, daga Sa'id dan Salamata, min ali Bani Arzaq, daga iyalan Bani Arzaq ne, an Mugirati, daga dan Mugirati, an Abi Burdata, daga Abi Burdata, wa huwa min Bani Abdiddar, yana daga 'ya'yan Abdiddar, annahu sami'a Aba Hurairata, shi ɗin nan ya ce hakika ya ji Aba Huraira ya kula yana cewa ja'a rajulun, wani mutum ya zo, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zuwa manzon Allah wanda tsira abin Allah sun tabbata a gare shi. Faqala, shi mutumin sai ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inna narkabul bahara, mu ɗin nan Muna hawan mahaya kogi ne, safarar da muke akan kogi ne, ma'amala da take tare da mu wajibi ne sai mun hau kogi, akan kogi mafi ƙarfin safarar mu muke yi. A wa nahmilu ma'ana qalila min alma, a tare da mu muna ɗauke da ruwa 'yan kaɗan ne. Lokacin da muke wannan safara, ruwan da muke ruƙuwa muna tafiya da su, wannan ruwan kaɗan ne. A fa in tawadda'ana bihi, sai yake cewa manzan Allah, idan muka yi arwala da wannan ruwan, a ɗishina za mu ji kishirwa. A fa na tawadda'u min ma'il bahar, wai ya Rasulullah, za mu yi arwala da ruwan kogi ne? Za mu samu damar yin arwala da ruwan kogi? Faƙala Rasulullah, manzan Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare sai ya ce masa, huwa tuhuru ma'uhu, ai shi kogi ma'uhu, ruwansa gaba ɗaya duhuru, tsarkakakku ne, babu najasa a cikin ruwan kogi. Ma'ana mutum zai iya ibar su ya yi kowace irin mu'amala ta tsarkaka domin wannan ibada. Sai ya ce alhillu mai tatuhu, mataccen cikin kogi, duk abin da ka ɗauko a cikin kogi to halal ne ko da ya mutu kai amfani da shi, in ma kifi, in ma wata halitta, in dai rayuwarsa a cikin kogi ne, kar ka kula wai da ka ɗauko shi ba shi da rai. In dai a kogi ka ɗauko abu, kuma wannan abun ka san cewa abu ne wanda daman yana da rayuwa, ma'ana a cikin ruwa, sai ka same shi ya mutu, to ba haramun ba ne kai aiki da shi kamar yadda ka san za ka yi aiki da kifi. Halal ne kamar yadda aka samu umarni wajen annabi mu, annabin rahama, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. A hadisi da za mu shiga gaba na aya 32 ba, wa haddasani an Malik, an samu cikakken bayani daga ainihin Imamu Malik, an Ishaq bin Abdullah, daga Ishaq dan Abdullah, an Abi Talhat al-Ansari, daga Abi Talhat al-Ansari, an Humaidata binta Abi Ubaidata, ma'ana daga Humaidata sunan mata ne, yar Abi Ubaidata bin Farwata, yar Farwata, an khalatiha, daga kala, ma'ana dangin uwa kamar baba, ita ke ce mata kala. Ita kala ɗin nan ana yi mata laƙabi Kabshata binti Ka'abin, Kabshata yar Ka'abi bin Malik yan Malik, wa kana tahta ibn Abi Qatadat al-Ansari, ta kasance tana ƙarƙashin mulkin Abi Qatadat al-Ansari. Annaha, ita ɗin nan, akabararha, ta baiwa Humaidata wani labari. Ita kala ɗin nan ta baiwa Humaidata wani labari. Wani labari ne ta bayar? Tana cewa anna Aba Qatada, ta lalle Aba Qatada ɗin nan da kala alaiha, ya shigo inda nake, ma'ana ya zo inda nake. Fa kasabat lahu wudu'an, sai na kawo masa abin arwala. Lokacin da ta kawo masa abin arwala, abin da take cewa fa ja'ar hirratu, sai kuliya ta zo. Lokacin da kuliya ta zo wajensa ɗin nan, litasharaba minhu, saboda ta sha ruwa daga wannan kokon, ta yi nufin ita kuliyar za ta sha ruwa a jikin wannan koko din. Fa asgala hal ina'a, ya ce sai na karkata wahe ta gana ya karkata wannan kokon a jikin kuliya din. Da ya karkata kokon a jikin kuliya, hatta shariba, fa arani anzur ilaihi, sai ya ganni ina kallon sa. Da ya ganni ina kallon sa, fa qala, sai ya ce a ta'ajibina ya ibnata akhi, wai ya ke yar dan uwana, abin ya baki mamaki ne? Qalat, sai na ce, fa qultu, sai na ce masa na'am, haƙiƙa wannan abin ya bani mamaki. Fa qala, sai ce ai inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi mu mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, qala, abin da yake cewa, inna ha, ita kuliya din, laysar bi najasin, ai ba najasa ba ne. A inna ha hiya, ita ɗin nan, min ad-dawafina alaikum aw ad-dawafati, ma'ana aw ad-dawafina, ma'ana suffa ce ta mazajen kuliya, aw ad-dawafati suffa ce ta matan kuliya. To mazajen kuliya da matansu masu kikkewayawa ne a gare ku, ado ne a gare ku, ba najasa ba ne. Ina ji ana fahimtar abin da nake faɗa ba. A ala Yahaya, abin da Yahaya ya faɗa yake cewa ƙala Malik, abin da Imamu Malik ya faɗa, la ba asabihi, babu laifi ga haka dan an ga kuliya Ta zo ta sha ruwa a koko kuma an yi arwala, babu laifi. Ya ce illa an yura ala famiha najasatun, sai dai in an riga an ga najasa a bisa bakinta ne, to wannan larura ta shiga kenan. Idan kun kula da najasa a bakin kuliyar ta zo ta sha ruwan, to hakika ma'ana larura ta riga ta shiga. Amma yayin da ba ku ga najasa a jikin kuliya ba, to su ba najasa ba ne, masu abubuwan ado ne tattare da ku, kamar abubuwan da suke kekkewayawa tattare da ku saboda ma'amala ta rayuwa. A hadisi na 33, wa haddasani an Malik, an samu cikakken bayani daga Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga shehin malami Yahaya dan Sa'id, an Muhammad bin Ibrahim, daga Muhammad dan Ibrahim bin Harisil Taimi, dan Harisil Taimi, an Yahaya bin Abdurrahman, daga Yahaya dan Abdurrahman bin Hadib dan Hadib, ana Umara ibn Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda, karaja fi rakabin, ya fita tare da mahaya masu abin hawa wanda suke zagaya ko sha'anin yaƙi ko sha'anin sadar da zumunci. Abubuwan abin hawansu wani lokaci za ka iya samun su sun haura ƙumi ne, wani lokaci za ka iya samun su sun hau dawaki ne. Kai saboda sunar manzan Allah, saboda ya hau jaki, wani lokaci za ka gansu a kan jaki su sahabbai kenan. Shine mahaya, ma'ana ya fita tare da mahaya ɗin nan. Fihim, a cikin su mahaya din, a Amru bunul Asi, akwai Amru dan Asi a cikin su mahaya din. Hatta waradu haudan, har suka gangara wani dausayi. Idan aka ce dausayi, wurin da yake tara ruwa mai ni'ima, wanda ana mutane suna ma'amila a wurin, dabbobi ma za su iya zuwa su yi ma'amila a wurin. Sai suka gangara. Lokacin da suka gangara, faƙala Amru bin al'as, a Amru dan As sai ya ce li sahibil haudi, ga wannan ma'abocin dausayi din, mutumin da yake kwantar din dausayin din ke, ya ce ya sahibul haudi, ya kai wannan ma'abocin dausayi, hal taridu haudaka siba'u, wai kuraye suna gangarowa wannan dausayin naka suna shan ruwa? Lokacin da ya faɗa ma shi Amru bin Asi, ya faɗa wa mai dausayin wannan zance, to shugaban tafiya yana wurin, Sayyidina Umar bin Khattab. Faqala Umar bin Khattab, abin da Sayyidina Umar bin Khattab ya faɗa, ya sahibal haudi, ya kai ma'abocin dausayi, abin da ya ce, a la tuqbirna, kar ka ba mu labarin komai, ma'ana kar kai mana maganar komai. Fa inna naridu ala sibai wa tariddu alaina, mu muna gangarawa inda kuraye sukan sha ruwa, kuma kurayen ma suna gangarowa inda muke shan ruwa. Abinda ake nufi a nan, dan kaga kuraye sun je wuri ko wasu dabbobi sun sha ruwa, karka ce ba za ka ebi wannan ruwan ka yi alwala da su ba ko wani abin tsarkaka, a halal ne. Kamar yadda Sayyidina Umar ya ba da cikakken bayani, muna gangarawa daga nasu, su ma suna gangarawa daga namu din. To wannan shine abin da yake tafiya a hadisi na 33. Wa haddasani an Malik, an samu cikakken bayani daga Imamu Malik, an Nafi'in, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, an samu daga Abdullahi dan Umara, kana yaqul, ya kasance abin da yake cewa, in kana rijalu wan nisa, ai tuni mazaje da mata sun kasance fi zamanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzan Allah wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, a yatawadda'una jami'an, suna yin arwala gaba ɗaya. Allah ya musu umarnin su yi arwala gaba ɗaya kamar yadda manzan Allah ya faɗa. Kar ka ɗauki hadisin ka ce a'a, bari mu je mu samu mata mai arwala tare da su, ba haka ake nufi ba. Mata su yi arwala na su gefe, maza su yi arwala ta su gefe. Fassarar karatu abu ne mai wahala.
Ya yi wa maza da mata gaba ɗaya jami'an su yi umarnin yin arwala kafin kowa ya sallah. Haka za ka ɗauki hadisin. Kar ka je ka kira mata ka ce ku zo mai arwala, a'a, haramun ne. An fahimta ba? Wa karna fi buyutikunna wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatil ula. Wannan aya me take faɗa? Waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma, inna Allaha kana latifan kabira. Yanzu wannan fassara ina ce zan yi, sai ka garan wani ya ɓace, kuma maganar Allah ne shi, kuma in an ce fassara ya zai sai ya shiru. Akwai mutanen da sun kai muƙami, idan za ka fassara littafin Allah, su za su gaya maka ayoyin da za ka fassara, wai kar ka fassara ayoyin da zai musu zafi. Shine afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'al zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa qarna fi buyutikunna magana ce ta Allah, mata ku tabbata a cikin ɗakunan ku. Ko fassara ba haka take ba? Wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatil ula. Ku daina barin matan ku suna gantali kan layi kamar matan arnan farko. Jahiluna arnan farko ne ake nufi. In fassara ba haka take ba, a fassara mana in. Wazkurna, ku tunatar da su, ma yutla, abin da duk kuka karanta, fi buyutikunna ba, a cikin ɗakunan ku. Wazkurna, ku tunatar da su addini, ma yutla, abin da kuka karanta cikin addinin Islam, fi buyutikunna, a cikin ɗakunan ku. Fasara ba haka take ba?
Allah ƙara lafiya.
Inna Allah kana latifan kabiran. Ni Allah mai tausasawa ne a gare ku ne, na san abin da yake cikin barin mata suna ma'amila da maza, na san sharrin da ke cikin hana. In karatun yana da tawili a fassara mani, in fassara ba haka take ba a fassara mani in ji. Dalilin da yasa Maulan Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma azinta lin nisa, ban yi izini ga kowace mata ba ta zo ta ziyarce ni inda ba kowa. Ina majazubai? To ga magana ga uban ɗakin mu. Ina majazubai? Ga magana ga uban ɗakin mu. Wa ma azinta lin nisa, ban yi izini ga kowace mace ba. Sa'ati zaurahinna, ta zo ta ziyarce ni inda ba kowa. Lokacin da na cire mun su ziyarce ni, yadda hina jalwati, jalwa lokacin da na bayyana bayyana jama'a, gani ga ku, ya ce matan su tsaya gefe, inda tashi addu'a su sa bukatunsu, na karɓi ziyararsu. Ya ce siwal hala'ili, matar da na yadda ta zo inda nake inda ba kowa, ce sai dai halali na mata na, awul maharim, sai dai muharramai na ‘ya'yana, an ma malakatun ba da zimin kadi, sai bayan da na Allah ya sa ya ba mu ilimin mu mallaka, su ne kawai na yadda su zo inda nake. To ina jazabarka, ina iya zancenka? Da mutanenmu sun ɗauki halin Shehu Ibrahim, da ba a samu masu sukar ɗariƙa kamar yadda ake sukar ta yanzu ba. Ka tashi ba ka sallah, kana rawa da mata, kuma an ce an zagi 'yan ɗariƙa, ka ce an yi muna sharri, kuma ga sharrin an gan shi a gunka.
Gaskiya ne shi, gaskiya ne.
Kullum muna rera diwani, muna rera diwani. Fasalin farko, babi na farko da babi na biyu ya ishe mu tsaya mu fahimci me Shehu Ibrahim ya faɗa. Da ka ɗauki bagin farko ba za ka je ƙarshe ba sai ka ga inda Shehu yake cewa sharha ce yake yi ga aya Alƙur'ani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum laysa 'alal fadlu wal ajami illa bittaqwa. Wai ya ku mutanen duniya, in ka ji annas an kira kowa. Inna na'ul izza, mu ne muka halice ku, min zakarin wa unsa, khalaqnakum min zakarin wa unsa, mazan ku da matan ku. Waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku dangi, yan uwan juna. Kowane mutum zai ce ai wani da wani ga yadda muke, ko mun fito ciki ɗaya, ko da ma'aifina da ma'aifinsa ga yadda suke. Kowane bawa yana da wannan abokin haɗi. Ya ce na yi haka ne wa ƙaba'ila, na yi ku ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, ya ta'arifu, saboda ku riƙa gane junanku.
Inna akramakum indallahi atqakum, mafi girman ku a wajena wanda ya fi ku jin tsoro na. Aka ce babu wani fifiko tsakanin wannan balarabe ko wannan bakar fata, da tsoron Allah ne ake zarcewa kowa. Idan kana so ka tserewa wanda ya tsere maka, to ka dage ka fi shi tsoron Allah. Kaga wannan aya ce na yin shimfiɗa ba? To shehun mu sai ya mana umarni, ya ce wa taj'aluna lil muttaqina a'immatan ila abadal abad sayban mursala. Idan ka shiga Bonitu sai ka ga wata hadiyana na hajar rashadi a'immatan li ahli tuqa wal fawz jundan mujannada. Wai ma'ana tambayoyin da nake wa malamai masana tafsir, da Allah yake cewa inna nahanu, mu ne muka saukar da wannan alkur'ani, inna mu ne, ba haka yake cewa ba? Allah nawa ne? Amma sai ce mu ne. Malaman da suka san ƙa'idar nahawu suna cewa na'ul izza, Allah ya hau kujerar girma ke, yana kan kujerar girma. Mu ne muka saukar da wannan alkur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu kiyaye shi. To wannan wata ja'aluna ɗin nan, na ɗin nan ita ce Shehu Ibrahim yayi aiki da ita. Ka sanya mutum daga shi har zuwa mu mabiyansa lil muttaqina a'immatan, mu zama shugabanni ga shugabannin tsoron Allah. Mu yan faila, idan alkiyama ta tsaya, waji abin nabiyina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqq, in an cire annaba, an cire sahabbai, an cire tabi'ai, an cire tabi'in tabi'ina, an dawo kan bayan Allah, ma'ana wanda suke malamai ne suke kwantarar ɗinsu a cikin addini. Sai shehu ya ce an tashi kiran tutar farko da za a ba da ga masu tsoron Allah, ya ce ya zamo aka kira mu yan faina.
Yes.
Ka sanya mu shugabanni ga shugabannin tsoron Allah tun daga nan duniya ila abadan abadi, har zuwa tikewa, tikewar tafiya, tikewar tafiya, an koma wajen Allah kenan. Saiban mursalan, shehu ya ce abin ya riƙa kwaranyo mana daga Allah a sake, muna karɓa. Mutanen da ba 'yan ɗariƙa ba, ba 'yan Tijjaniya ba, su su zo mu koya musu. Duk ɗan Tijjaniyar da mutumin da ba ɗan Tijjaniya ba fi shi tsoron Allah, to albasa ba ta ɗauko halin ruwa ba. Sai ya ce wata hadiya nan na hajar rashadi, nan ma ka shiryar da mu ta farkin shirya, in ji Maulan mu Ibrahim uban majazubai. A yammatan mu zama shugabanni da ahalin tuqa, ga ma'abota tsoron Allah, jundan mu zama runduna mujannadan, mai ƙarfin da ba iskan da zai ture mu. Duk wani iskan guguwar son zuciya ya zo ya tarar da mu muna tsaye kan tsoron Allah. To wasiyar da Maulan mu Ibrahim ya faɗa, inda ya ce ka sake dokar Allah, ina sauraron karatun inda yake duk littattafan da ya rubuta a duniya, duk littattafan da gausi ya bari a duniya, inda ya ce ka sake gaskiya ka kama ƙarya, ko ka bar adalci ka koma kan zalunci, ko ka bar bin Allah ka koma kin Allah, babu karatu. Kamar da na faɗa, in jama'a suka yi yawa dole a samu maha'inta su yawa a ciki, amma ba abu mai daɗin faila, ba abin da ya kawo alkhairin faila. Duk abin da ya kawo alkhairi babu kamar faida. Ba wai alfahari ba ne, kowa yana sayar da kayansa, in ka gada maka sai wanda kake so. Yanzu a Najeriya nan gaba ɗaya, yanzu in aka ce ka kawo ta mace ta haddace Qur'ani, ta mace, in ba cikin yan faila babu. Duk Najeriya gaba ɗaya, duk Najeriya mace dai ta haddace Qur'ani daga Bakara har zuwa minal jannati wan nas, complete din Qur'ani, wallahi tallahi sai cikin mu yan dariƙa. Faila ta shine sirrin faila da ake jin abin da ake nufi faida, abu mai sauƙi ya dawo mai wahala ya dawo cikin sauƙi. To za mu ci gaba da namu karatu. Abin da hadisin yake nufi kenan, a mata da maza Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarnin su riƙa yin arwala kafin kowa ya tashi zuwa sallah. Shine karatun. Kar ka je ka taro mata ka ce ku zo mai arwala. Wannan shine ƙarshe, babi na ƙarshe. Ummu Salamata ɗin nan zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar annabin mu ne wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Faqalat, abin da tace, inni imra'atun, ta gaya wa ainihin matar manzan Allah, ni wata irin mata ce, adilu zaini, mai tsawon mayafi kamar hijabi. Hijabin da nake sakawa yana da tsawo, yakan iya taba ƙasa lokacin da nake tafiya.
Wa amshi fil makanil qaziri, ina tafiya da shi har wuri mai kazanta. Faqala Ummu Salamata, Ummu Salama sai ta ce, faqala Rasulullah, amsa da manzon Allah ya gaya mata, a yudahiruhu ma ba'aduhu, tun lokacin da ta bi inda ba ƙazantar to ya tsarkake wajen mai ƙazantar. Don haka ku yi manyan riguna kamar yadda shefananmu suke yi, muna da hujjanmu. Ku yi manyan riguna kamar yadda Shehu Ibrahim Kaula yake yi. Ku yi manyan riguna da alkyabba kamar yadda su Shehu Ɗayar, su Shehu Alfatih. Shefananmu aka taɓa gani da ƙananan kaya wani ɗangalallen abu? Ai alama ce ta talauci, wadata za ka nuna. Muna da hujjanmu. Wa zai ga najasa ya bi kanta? Zai kauce. Ai wuri mai najasa zato ne yake sawa. Wuri mai najasa ba najasar aka gani ba, zato ne. Malaman furu'a aka ce idan wani abu ya same ka, kai da kai shakkun najasarsa, ba sai ka yi faruwa ba, kawai ka tashi kai sallar ka. Za ka ga wuri mai najasa ko ka kashi ka taka kana musulmi? Ko ba musulmi ba ne in ya ga bayan gari kaucewa zai. Ko ba musulmi ba in ya ga kwata kaucewa zai. Ai cewa an bi da kaya wuri mai najasa ko kuma ba a bi da su wuri mai najasa ba, wannan zato ne. Amma tun da annabi ya ce in mun bi inda babu najasar to ya tsarkake, to ai mun kuɓuta. Me zai sa ka ɗinka ƙananan kaya? Me za sa ɗinka? Me zai sa ka yi babbar riga? Haka Imam Abu Hanifa ta yi faɗa. Ya tara almajiransa ya ce ku yi manya manyan rawani. Bayan kun yi manyan rawani, ya ce ku faɗaɗa hannun rigar ku da rigar ku ta yi girma, ku sa manyan riguna. Ya ce abin da ya sa na gaya muku wannan zance don kada a rena ilimi da ma'abota ilimi, don kada a rena malamai da kuma ainihin mutanen da ba malamai, ilimi da malamai. To don haka kowane abu in ka ga 'yan ɗariƙa suna yi, wani ya ce zai ci gyaransa, shine a'a, magana ce da ta shafi san rai. Idan aka samu malamai masana addini sai su fitan masa inda hujja take din. To wannan shine hadisin da inni imra'atun, wata mata ta faɗa. Ita wannan mata ɗin ta ce a ilun zaidi, ni ɗin nan mai tsawon hijabi ne, mayafi. Wa amshi fi makanil qaziri, ina tafiya da shi har wuri mai kazanta na kan bi, misali kenan. Qala Ummu Salamata, Ummu Salamata matan manzan Allah, fa qala Rasulullah, tace ya Rasulullah, yudahiruhu ay ma ba'aduhu, in ta bi inda babu ƙazantar to ya tsarkake wuri mai ƙazanta din. Wannan shine. Sai kuma hadisi na 30 da ainihin shida kenan. Wa haddasani an Malik, an samu cikakken bayani daga Imamu Malik, annahu ra'a Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, ya gan shi ya min miraran, shi mai yawan magwas ne, irin kakin nan wanda yake tasowa kamar za ka ji abinci a ƙirjinka, shine magwas. A wa huwa fil masjid, kuma haka tana faruwa da shi ne a cikin masallaci. Lokacin da wannan abin ya faru da shi a cikin masallaci, fala yansarfu, ba a ganin ya fito, wala ya tawadda'u, baya sake arwala, hatta ya salli, har ayi sallah da shi. Magwas baya daga cikin abin da zai saka sake arwala. To shine irin abubuwan da ake nuna mana, abin da zai sa a yi arwala da abin da zai sa ba za a yi arwala ba. Ana fahimta bayanin namu ba? Qala Yahaya, abin da shehin malami ya haya ya faɗa, wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik an rajulin, game da mutumin nan kalasa da'aman, shi ma wanda yake yin magwas saboda yawan cin abinci, fa hal alaihi wudu'un, wai zai iya sake arwala? Fa qala laysa alaihi wudu'un, babu arwala tattare da shi, arwala bata zama wajibi tattare da shi ba. Wannan duk in an ga sun faru, ka ci gaba da ibadarka, ba zai zama ya karya arwala ba. Sai dai aka ce abin da aka so, wani ya tamarmar, mutum ya dage ya kurkura bakinsa a min zalika, daga haka, wani ya gasi fahu, kuma ya yi ƙoƙari ya wanke bakinsa, shine hukuncin da ke tattare da shi. A hadisi na 27, wa haddasani an Malik, an samu bayani daga Imamu Malik, a an Nafi, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, Abdullahi dan Umara ɗin nan, hannada ibnan lisa'id bin Zaidin, ya yi tahannadi, ma'ana ya sanya turare, irin turaren da in mamaci ya rasu ake saka masa, aka ga ya saka masa irin ka'idar da ake bi.
A sanya wa mamaci turare a wannan lokaci din. A wa amalahu, har ma aka ga ya ɗauke shi yana gyaggyara shi kenan. A da ya ɗauke shi sun madakalar masajida, sai aka ga kuma ya ajiye shi ya shiga masallaci. Fa salla, sai aka ga ya yi sallah, walam ya tawadda, bai zama ya sake alwala ba. Akwai abin da in an sake alwala an so, in ba a sake alwala ba ka kuɓuta, baka da laifi a wajen Allah tabaraka subhanahu wataala. Wannan shine hadisi. A ƙala Yahaya, abin da shehin malami ya faɗa, wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik, hal fil qai'i wudu'un, wai mutumin da yayi amai zai yi alwala ne? Mutumin da yayi amai zai yi alwala ne? Ƙala ya ce la, walakin ya tamamar, abin da yake tattar da shi ya kurkura bakinsa, min zalika, da haka, daga haka din, wal ya gasil fahu, kuma ya wanke bakinsa, wa laysa alaihi alwudu'u, ba hukuncin alwala a kansa. Dan mutum yayi amai shine hukuncinsa. To wannan in ana gaya mana muhimmancin alwala, ka yi ta ka sake ta kan lokaci, haske ne akan haske. A karatu da za mu fuskanta, na yi nazari muƙamin alwala kamar yadda manzan Allah aka ruwaita gunsa. Mutumin da ya alwala a cikin taku biyu, ɗayan idan zai tafi masallaci dama ana rubuta lada, ɗayan kuma ana goge zunubi har ya tafi ya dawo. Da Ubangiji yake ce mana, inna shaitana lakum aduwwun fattakizu aduwa, wai shaitan a gare ku maƙiyi ne, kuma ku riƙe shi maƙiyi. Walaqad adalla minkum jibillan kasira, haƙiƙa shaitan ɗin nan ya halakar da runduna jama'a masu yawa daga cikin ku. Sai Ubangiji ya ce, abalam takunu ta'qilun, wa ba za ku zama kun yi hankali kun nemi tsari daga sharrin shaitan ba? Abin da ya faru cikin kissa da na gani na daga sharrin shaitan, ka tashi ka je masallaci da ƙafa ya fi ka tafi da abin hawa lada, sai dai in akwai uzurin da zai hana ka ɗin. To abin da yake tafiya, akwai wani shehin malami, tsofan malami, shi bai taɓa tafiya masallaci da abin hawa ba, ba don kuma saboda faɗar manzan Allah ɗin, idan ka yi taku za a rubuta maka lada, taku ɗaya a goge zunubi har ka je ka dawo. Ta dalilin wannan bai taɓa tafiya masallaci da abin hawa ba. Wata rana.